Aka ce za a yi matasa, to suwa? Ina kama ka kawo mani matasa daga Tsafe har Gusau har Bungudu har Maru wanda ya kira samu aikin yi. Ina so ka samo mani su wanda ya kira ya samu aikin yi. Amma ya buga fam, duk wata yana raba fam, kowace local government fam 100, fam 200. Ya kira su taro Abuja. Ka kira mutumin Maru taro Abuja, ka gama meeting da shi, ka gama ka tashi ka ba shi 10,000. Ka kira mutum Gusau, ka kira shi Abuja, ka gama meeting da shi, ka tashi ka ba shi 10,000, ka taimake shi.
Honorable, kana ganin ba capacity wasu za su
Ba ai anda ma suka hidin, ai bai da wanda suka cancanta irin inda ya hito. Shi wanzu yana ga maka shi kira gaba ɗai suna ne na kira ɗan Zamfara. Dangi guda bai da shi, Bilbi suna Zaria. Dangi guda nashi. Ni Alhaji Sani Musa, Tsafe Local Government nake kuma Keta nake. Shi kuma Bilbi zai ki. Na san ikira ikira ya sani. Injiniya Abdullahi Abdulkarim Tsafe yake.
Masu kallon mu, assalamu alaikum. Kai tsaye kuna tare da tashar Hassan Online TV a cikin shirin mu na siyasa rigar 'yanci, inda muka karɓi bakuncin coordinator na Central Zone na Injiniya Karim Tsafe, wato mai suna Honorable Alhaji Sani Musa Fika. Honorable, muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri mai albarka na siyasa rigar 'yanci.
To, ina godiya sosai.
Shiri ya saba karɓar 'yan siyasa domin baje kolin abubuwan da suka tafi da shi. Ni ya shigo da kai cikin wannan tasha tamu?
Na shigo domin tallar hajata da kuma in yi ma jama'a barka da sallah, in ji mai girma sanatan gobe insha Allah.
To, in ka ce sanatan gobe,
Injiniya Abdullahi Abdulkarim.
za mu so mu san manufofin shi injiniya kafin.
Manufofin Injiniya Abdullahi Abdulkarim, ci gaban Central Zone, wanda tun da muka fara siyasa muka yi ta ba bara gurbi dama, suka yi ta yin abin da suka ga dama. To sai muka dibi babu irin mutanen da ya kamata mu bido wanda za su zo sai su saita inda muka fito kamar irin Injiniya Abdullahi Abdulkarim. Injiniya Abdullahi Abdulkarim gogaggen ma'aikaci ne. A yanzu ina baka labari, Injiniya Abdullahi Abdulkarim yana cikin ma'aikata da suke Abuja. Kuma kahin ya kai can, Injiniya Abdullahi Abdulkarim ya riƙe kwamishinan ruwa shekara 4, ya riƙe kwamishinan ƙananan hukumomi shekara 4, ya riƙe chief of staff shekara 4 a cikin jihar Zamfara. Babu inda bai yi abin a zo a gani ba. Lokacin da ana matsalar ruwa da ya anshi kwamishinan ruwa a jihar Zamfara har ya sauka, babu ran da aka taɓa rashin ruwa a Zamfara State. Saboda shi al'adodin shi kullum na ƙasa gare yake dibi, kullum hankalin shi da tunanin shi a talaka yake. Da haka duk abin da zai in ba zai ci gaba da talaka ba, ba zai yi shi ba. Ina mai tabbata maka a yanzu haka halin da ake ciki, idan na gaya maka ko kuma yanzu ka bi ɗan jarida kake, ka tambayi wasu da muka yi irin duk asibitin da ke Zamfara State, wata shahi Gusau, Tsafe, Maru, Bungudu, babu asibitin da ba mu kai ma talaka ba gudunmawa na abinci da wasu abubuwa, in ji Injiniya Abdulkarim. Bayan mun gama, muka bi sansanin 'yan gudun hijira wanda Injiniya Abdullahi Abdulkarim ya ce mu je mu taimake su na halin da ake ciki. Tabbatar maka da cewa shi ne gwarzo wanda ya cancanta tallaka ya haɓasa a kan shi.
To Honorable, ba zan so in katse ka ba. Na san yanzu haka akwai sanata wanda yake wakiltar wannan yanki, kuma mun ga yana hoɓɓasawa wurin ganin cewa wato Health Technology ta Tsafe ta koma university, sannan kuma ita nan Gusau za a yi mata makarantar education, kuma ga abubuwa da matasa da ke ta ƙoƙarin ganin cewa sun samu ayyukan yi.
Aka ce za a yi matasa, to suwa?
Ina kama ka kawo mani matasa daga Tsafe har Gusau har Bungudu har Maru wanda ya kira samu aikin yi. Ina so ka samo mani su wanda ya kira ya samu aikin yi. Amma ya buga fam. Duk wata yana raba fam, kowace local government fam 100, fam 200. Ya kira su taro Abuja. Ka kira mutumin Maru taro Abuja, ka gama meeting da shi, ka gama ka tashi ka ba shi 10,000. Ka kira mutum Gusau, ka kira shi Abuja, ka gama meeting da shi, ka tashi ka ba shi 10,000, ka taimake shi.
Honorable, kana ganin ba capacity capacity wasu za su
Ba ai anda ma suka hidin, ai bai da wanda suka cancanta irin inda ya hito. Shi wanzu yana gaya maka shi kira gaba ɗai suna ne na kira ɗan Zamfara. Dangi guda bai da shi, Bilbi suna Zaria. Dangi guda nashi, ni Alhaji Sani Musa Tsafe local government nake kuma Keta nake, shi kuma Bilbi zai ke. Na san ikira ikira ya sani. Injiniya Abdullahi Abdulkarim Tsahe yake. Ya san ikira ikira ya san shi. Shi ya san capacity su ma ba ɗaya ba ne. Shi ya san a jinji ai ya kira duk wasu da yake kira Tsahe. Ya kira ne. Taro ya kira aka tafi, injiniya zuwa yi aka masu ka tuka sai ka tuka abai kuma ya tashi faɗa. Mu da muka yi to daga Tsafe mun san wane ne ya kira. Amma guguwa ta zo, to amma za a koma kokoi. Ga hili ga mai doki.
Kana ganin ba ƙalubale ne gare ku ba ga ita wannan jam'iyya ta gwamnati?
Ta gwamnati wurin wa? Wurin mu a sanatan. Wallahi dan jarida ka bani dariya. Ai magana ƙalubale ga sanatan Muhammad Kare. Ai kamar tukuɗa kaza ne ka kwashe kwanta gare shi da shi. Idan ka ji yan PDP da suka yi shi suka tare da shi suke zo muna ta baya cewa suna tare da mu. Magana ce kawai irin tamu wanda ba sai mun haɗi ba. Ko APC ba shiga PDP ma za ta kada shi.
Za mu dawo ɓangaren su kuma 'yan jam'iyya, musamman 'yan jam'iyyar Na san ita wannan kujera tana da mutane waɗanda suka so su neme ta, wasu za su iya hitowa yanzu, wasu kuma nan gaba.
APC. Ai ina gani Alhamdulillahi.
Ba ƙalubale ne gare
Ai alhamdulillahi ba ƙalubale ba ne gare ni a nan jihar Zamfara. Alhamdulillahi, daɗi na da kai ma nan kake. Kuma ma APC kake, in ma ka tsalga ka je PDP na sai APC kake, kuma ka san kowace jam'iyyar APC dan haɗin kai gare ta da cancanta da waya cancanta. A cancanta da yanayin da ake ciki yanzu babu ɗan matar da ya injiniya Abdullahi Abdulkarim cancanta. Ina gaya ma billahi lazi la ilaha illa huwa, APC dai banda Abdul Aziz Yari babu wanda ya injiniya Abdullahi Abdulkarim wahala da ita. Amma shi mutum ne wanda bai magana kun bai so a faɗi. Ni na sani a jam'iyyance a ba matasa su je su jari, na ina iya lissafa maka sama da mutum 500 wanda na san injiniya Abdullahi Abdulkarim ya ba jari tsakanin Gusau, Tsahe, Maru, Bungudu, amma bai so a faɗi. Shi baya wannan abu. Kuma ina iya lissafa maka masallacin da ya gina, ni na sani. Kuma in karanta maka limaman da ke ba da sallah masallacin suna nan, amma shi bai so a faɗi. Ina iya nuna maka makarantun da ya gina na islamiyoyi, baya faɗi. Shi bai so. Ba irin wannan ba ne na yan kwalliya wanda mutum zai buɗe, zai buga, zai yi aji biyu ya tara ya kira gwamna ya ce a zo a buɗe. Shi ba shi ya buɗe, Allah ya buɗe, Allah ya ansa dan Allah ya. To kaji shi irin al'adudin shi, amma mu mabiyan shi mu mun san abin da ake yi. To shi ne muka tabbatar da insha Allah a cancanta babu wanda yake cancanta.
To, mai girma coordinator, za mu so mu ji waɗansu abubuwa daga karamci da shi Injiniya Abdulkarim, kamar tallafa ma matasa.
Tallafa wa matasa yanzu na fara gaya maka. Banda ku 'yan jarida su kuka yi a tona asiri da sai in lissafa ma mutanen wanda ni shaida Allah na shaida gabana ya ba su jari ₦500,000 su 40, ya ce kuma ya ba su fi sabilillah su tafi. Sannan sati 3 yanzu kayan ai sallah ya kira taro Kaduna, naira miliyan 70 ya kashe. Kowace mazaɓa sai da ya bata naira 10 miliyan.
Da haka shi injiniya magana karamci, ina ga maka shi magana karamci nan ma na yanke cibi. Ai magana yanda inda ya ka san Abdul karamci Abdulaziz, to raba biyu ya ba injiniya rabi. Inda duk Abdulaziz ke so ma a kai karamci, to injiniya Abdulkarim zai tura, dan ya san ma ya gama. Da wani na gadon wani, da shi Abdulaziz ya ce injiniya ya gaje shi, dan ya tabbata yana yin abin da ya kai.
Mai girma coordinator, idan Allah ya ba ku aron lokaci, ya ba ku wannan kujerar da kuke.
Na maka alƙawali kana cikin ma maka alƙawali kana zan mai da kai Abuja aiki ɗan jarida in muka ci.
Ni za ku mai da hankali.
Ai mai da hankalin mu da ku za mu bi ɗauko ne mun mana marasa aiki mu ci gaba da su. Ai ba mu mutsa kanmu, mu muna nan Gusau. Ba wai sanata ba ne irin na Abuja. Mu ba su ba ne na yan bariki. Muna nan Gusau, ga gidanmu nan Gala Kwatas. Duk watan duniya sai an kawo mana mutane za mu tai da su, mu bi dan musu karatu, mu bi dan musu aiki. Mu shi muke yi. Muka bi dan musu ma yanzu mun ɗauki sama da mutum 500 aikin ɗan sanda a inda ma'aikatar da yake aiki. Ba mu haɗi, mu ba mu gayi ne. A ba mu so a ce mun yi kaza. Shi Allah da muka dan shi ya sani, kaji abin da ya sa muka sha bamban da su.
To, duba da ƙarancin lokaci, mai girma coordinator, me za ka rufe da shi ƙarshe?
Abin da za mu rufe, ina kira ga 'yan siyasar Central Zone, musamman Gusau, Tsafe, Maru, Bungudu. Da izinin Allahu ta'ala duk mun san ciwon da suke ciki, musamman zaɓen bara gurbi da muka yi. To amma da izinin Allahu ta'ala, to a ɗan koyo ne muka aza bisa keke, to mun aza ya aiki keken, to bai iya ba. To don haka lokaci muke jira ya zo, sai lokaci nuna kanshi.
To, muna godiya ƙwarai Mai girma coordinator, da muka tattauna da kai na tsawon lokaci, kuma idan irin wannan ta ƙara tasowa za mu tuntuɓe ka domin ci gaba da
Ina godiya sosai. Ko yaushe, ko masallaci ne, to indai akan Injiniya Abdullahi Abdulkarim ne tsaye da ni.
To, a madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku, wato Mubarak Musa Kalla, sai ni jagoran shirin Bello Sani nake cewa sai wani lokaci.
To ba damuwa, ina godiya sosai.